Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi. Littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda Nafi Umati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a washe gari tun misalin ƙarfe 6 na safiya gida ya ruɗe da taratsin Gwaggo Juma. Kasantuwar daren jiya bata san wainar da aka toya ba. Da duku-dukun asuba Momi ta lallaba ta zayyane mata duk abin da ya faru, kai har da ma wanda bai faru ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Don ga yanayin maganganunta za ka gane ƙarya ta rinjaye gaskiya. Haka Gwaggo ta ci gaba da sababi kai ka ce a gabanta aka yi. Misalin ƙarfe 11 na ranar wanda ya ratso da Momi Sara ce da Daɗi, abin nufi ita ke da girki. Don haka an shirya rumfar da Daɗin ke zama idan yana gida Najeriya. An jera abubuwan ƙawa masu kuma jan hankali. Daga gefe kuma manya-manyan fulawoyi ne guda huɗu. Kowanne na fidda ƙamshi mai daɗin shaƙa. Ga kuloli da manya-manyan filas da tire na abinci nau'i-nau'i. A yayin da 'ya'yan gidan suka yi wa harabar gurin ƙawanya, kasantuwar ranar ta faɗo ranar hutun ƙarshen mako ne. A yayin da shi mai gidan wato Daɗi ke riƙe da Auwal ɗan wajen Momi Sara. Cike da fargaba na ratso tsakar gidan kaina a ƙasa da niyyar zuwa in yi gaisuwa kada in ja ma kaina wani laifin na daban. Sau ɗaya muka haɗa ido da Daɗi, ya yi saurin durƙusar da kansa ƙasa. Bai ƙara ɗagowa ba, na daɗe tsugune gwiwawuna biyu a ƙasa ina gaishe da Daɗi, amma ko da kuskure bai ɗago idonsa ba. Sai da na maimaita gaisuwar kusan kashi uku, sannan Halima ce ta miƙe da ƙarfi take faɗin, "Daɗi, ana gaishe ka fa." Sa'an nan ne ya yi saurin ɗago hannun dama alamar yaji ya kuma isa hakan. Sauran yaran suka bushe da dariya, Fa'iza ce ta tamke fuska tana faɗin, "Wannan aike ce a naci." Da sauri na miƙe na bar gurin ina shararar ƙwalla. Suna gama karyawa aka fara rabe-raben tsaraba kamar ko da yaushe, suturu ne na alfarma tare da kayan ƙyale-ƙyale. Su Asiya da Fa'iza, Muktar, Asma'u, Fariha a cikin tasu tsarabar har da kwamfuta. Murna da iface-iface kuwa ba sa kwatantuwa a tsakar gidan. A yayin da Anti Amarya ta kira ni har ɗakinta ta bani dogayen riguna guda biyu masu kyau da takalmi mai sauƙin tsayi guda ɗaya, sai kayan ciye-ciye na zaƙi. Anti Hajara ma ta bani atamfa 'yar Ghana kamar yadda na ji Mama Karima na faɗi lokacin da na je nuna mata, da takalma kala biyu, ba wai don ina cikin masu tsarabar ba ne, a'a, tausaya min kawai suka yi suka bani daga cikin nasu kayan. Tunda ko da ma can ni tsarabar Daɗin ba ɗaɗa ni ta yi da ƙasa ba, balle fa yau wanda ya ratso na yau ina da shi suna da shi. Bayan ban san abubuwan da aka raba musu ba, da sai in ce na fi su morar kayan, don kuwa sai da Mama Karima ta min manyan jakankuna na Togo guda uku da tsadaddun kaya masu kyan gaske, banda sayayyar da Anti Husaina ta min da abubuwan da sauran matan gidan suka haɗa mun. Dawowar Daɗi kam Ba ƙaramin takura min yayi ba, haka ne ta rayuwa. A sasanmu ko tsagar gida inda nake laɓewa ina sauraron karatun 'yan gidan na boko da na Alkur'ani. Na soke ma kaina zuwa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, sam babu daɗi, saɓanin wasu da ke cewa da daɗi babu daɗi, ni sam daɗin ma bai ratso inda nake ba. Kwanan Dada 21 ya fara haramar komawa, a wannan karan da Anta Hajara za a yi tafiyar. A ranar da za su tafi ji nake yi kamar in zuba ruwa a ƙasan isha, ba don komai ba sai don tsere min da karatuttukan da yaran gidan suka yi. Amma a zahiri raina ya ɗan sosu da tafiyar Anta Hajara, aƙalla akwai kulawar da take bani. Misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar ina kwance bisa gadon da ke ɗakin Gwaggo Marka. Gaba ɗaya aka yaye labulen ɗakin, na miƙe da sauri ganin wanda yake tsaye ƙofar ɗakin, Yaya Suleiman ne. Na ce barka da yamma Yaya Suleiman, ya ce barka dai 'yar ƙanwata. Maza ki miƙe, baƙuwa ne yake kular min da ita. Ba tare da iyayen surutun nan Hasiya sun ji ko sun gani ba. Na miƙe da azama ina gyara ɗaurin zanena. Ya ce yauwa Hassuna, maza samo mata abinci da abin sha a kicin. Na ga babu kowa a harabar kicin ɗin, daga Indodo Lami sai Gwaggo Marka. Yi maza don Allah. Duk da jikina a ɓare-ɓare yake, ban gaza ba da ƙoƙarin bin umarnin Yaya Suleiman, don kuwa shi ne mutum na farko mai tausayawa da ƙoƙarin bin mun haƙƙina duk faɗin zuri'ar gidan. In ka cire ƙananan yaran da ko damarsu ba su gama sani ba balle hagunsu, don ko su Hashim ba su gama fahimtar matsayina a cikin gidan ba. Kamar yadda ya ce hakan na yi, su uku ne kacal a cikin kicin ɗin, suna ta kai kawon haɗa abincin dare. Na ƙarisa inda Gwaggo Marka ke damun garin alkama, wanda daga dukkanin alamu talge za ta yi. Na rusuna har ƙasa ina faɗin sannu da aiki Gwaggo. Gwaggo ta saurin juyowa tana faɗin yauwa Hassu, in ce dai lafiya ko? Na ce mata lafiya ƙalau Gwaggo, Yaya Suleiman ne ya aiko ni. A nan na zayyane mata saƙonnin shi. Ta ce to miƙe maza ɗauko wancan kular mai ruwan ganye ki buɗe firij. Akwai lemun gwangwani ki zuba a wancan tiran mai ruwan haske. Ke Indo, Gwaggo ta ƙwala mata kira, ta matsa cike da girmamawa ta ce, amshi kular hannun Hassu ki zuba mata farfesun can. Da taimakon Lami, tiran abincin ya shirye tsaf, a inda na ɗauka na bi ƙofar baya inda za ta sada ni da baskwata. Daɗin daɗawa na kauce ma idanuwan da ka iya ganina matuƙar na bi ta tsakar gidan. Rashin sani mai sa ɗa ya mari baban shi. Ashe a can ɗakin Momi Sara ita ce jingine a jikin taga tana ‘yan kalle-kallenta. Kwatsam idonta ya faɗa a kaina ɗauke da tire mai shaƙe da kayayyakin abinci. Mamaki da al'ajabi ne suka saka ta daskarewa, wanda har ya sa ni ƙulewa ba tare da ta tadda ni ko ta ƙwalo min kira ba. Sai daga baya ne na gane hakan. Na yi sallama tare da sumɓula takalma na da ke ƙafata. Ba a ja wani dogon lokaci ba aka amsa min sallaman. Na yi saurin shigowa, Suleiman na tsugune gaban wata kyakkyawar yarinya matashiya. Aƙalla za ta kai shekara 17. Nakan ji mamakin ƙwarewar Suleiman gurin harkar 'yan mata. Shiga ɗari fita ɗari sai da budurwa. Kai tir da irin wannan rayuwar. Na faɗi a cikin raina tare kuma da addu'ar Allah ya ganar da shi da masu halaye irin nashi. Cike da murna yake faɗin sannu 'yar ƙanwata. Zo maza nan bisa kan santa tebur ki ajiye ki zuzzuba a kan filet ɗin. A haka na rusuna ina aiwatar da umarnin da ya bani cike da natsuwa. Ni dai ban ji shigowar mutum ba ne illa raɗaɗin bulalan da na ji a bayana. Ban taɓa jin azaba da bugu irin na lokacin ba. Da azama na miƙe, Momi Sara ce bisa kaina. Ina ta famar roƙonta amma ina, ko da na samu na kuɓuce sai na nufi hanyar fita. Ashe tuni ta sa makulli ta datse ƙofar. A ranar kam na sha bugun da tun da uwata ta haife ni ban taɓa shansa ba, ko in ga ana yi ma wani. Sai da taimun ligi-ligin da kuka ma ya gagare ni yi. Sannan ta koma kan budurwan. Ai sai na tsaida birgima na bi bulalar hannun Momi Sara wanda ta ɗaga ta da ƙarfi ta sauke a gadon bayan wannan budurwan. Na ga ikon Allah.
Uwar saurayi da bugun budurwa. Ban san sadda dariya ya kuɓuce mun ba. Na tuna ɗazu da ake buguna, budurwan na zaune ko a jikinta tana ta 'yan latsa-latsa a wayarta. Da yake 'yar duniya ce ko ta ɗaga ido ta kalle mu duk kuwa da irin ihun da nake yi. Amma da aka zo kanta bugu ɗaya aka yi mata, ta yi wani irin ihu sai da ɗakin ya amsa kuwa. Wanda ta sa ta yi saurin jefar da kan wayan da ke hannunta duk da tsananin jin jikin da nake yi sai da nake ce da dariya. Don ko a raina ban taɓa tsammanin za ta taɓa lafiyar yarinyar mutane ba, amma ga tsananin mamaki na sai na ga tana shimfiɗa mata bulala a gadon baya da sauran sassan jikinta. A yayin da kururuwar wannan budurwa ne ta karaɗe ɗakin gaba ɗaya, da dai ta ga Momi Sara ba ta da niyyar ƙyale ta, nan da nan ta tsalle ta faɗa cikin wardrobe a yayin da aka bar Suleiman da cizon 'yan yatsu, wanda alamu suka nuna muzanta shi a fili ƙiri-ƙiri. Ni kam ina nan na gurfana ina jinyar jiki, ina kuma kallon yadda Momi da wannan budurwa ke wani abu kamar kokawa. Dalili, ita budurwan tana ɓuya a bayan wardrobe a yayin da Momi ke ƙoƙarin finciko ta tana faɗin, "Ku ba kun ce ba kwa jin magana ba, zan nuna muku na fi ku wulaƙanci. Sau nawa nake miki kashedin zuwa ɗakin nan." Bayan ta gama lallasa budurwan ne ta waiwayo kan mai gayya mai aiki tana faɗin, "Bayan a idona aka yanka ragon sunanka, wallahi da sai in ce ɗan bunsuru aka yanka maka. Haba Suleiman, wannan fitina da me te kama? Nema neman matan naka har ina." Dukan Suleiman ya fi na budurwan, na budurwan kuma ya fi nawa. Ita kanta Momin ta sha wahala ƙwarai da gaske. Don kuwa cike da haki ta buɗe ƙofar tana faɗin, "Ke Hasu, maza ki fito ki wuce sasanku." Na miƙe cike da rawar jiki ina ɗingishi. Ta tsala min bulala guda. Na ruga na bigi eriya, wani jiri ya mamaye ganina, ban san lokacin da na kwarma ihu ba. Ina jin tana faɗin, "Kai, zo nan ka fice tsohon munafiki." Kanshi a ƙasa ya fice da sauri. A lokacin ne kuma ta waiwayo budurwan da ke cikin wardrobe ta ce mata, "Idan kin ga dama ki fito ki gyara jikinki, na baki mintuna 10 zan dawo yanzun nan." Tana sakin ƙofa ta juyo inda na faɗi ta galla min harara tana faɗin, "Babban munafuka." Daga inda nake ina jiyo gunjin kukan budurwan nan. "Kai Suleiman, Suleiman, kana ina ne?" Bai amsa ta ba illa saurin fitowa da ya yi daga rumfar adana motocin ta ce masa, "Ina za ka je kake shirin tada motar nan? Maza ba ni ɗan makullin." Ya ce mata yana jikin motar ai. Ta ce, "Ai har ma ka tada ta ne? To maza ɗauko makullin ka miƙo min. Ka kuma wuce mu tafi ɗaki ina son magana da kai." Kwana na 3 ina zazzaɓin dukan Momi Sara, wanda gwaggwamar kate jinyata tana tir da wannan mummunan bugun wanda duk ta farfasa min jikina. Da taimakon Allah da na gwaggo tare da magungunan da Suleiman ya aiko min, na samu lafiyata. Tun daga ranar ba mu ƙara haɗa ido da yayi Suleiman ba. A rana ta 8 gaba ɗaya jikina ya warware. A rana ta 9 ne na fara halartar azuzuwan Islamiyya da na bokon wanda tun can baya na ce muku suna harabar gidan ne. Kamar ko da yaushe ina zaune kan wani tushen bishiya. Daga gurin ina jiyo sautin muryar malamin, ina kuma fahimtar abubuwan da yake koya ma yaran gidan. Daga can bakin gate ɗin gidan aka fara turo ƙofa, hancin baro ne tare da kayayyaki a buhuna. Ina ɗaga ido haka muka haɗa ido da kaka wacce ke biye da bayan mai baran. Tuni ne tsalle na miƙe. Faɗi nake yi, "Ga kaka, ga kaka." Ita kam sai faman washe baki take yi tana faɗin, "Ga Hassu ke ma." Kai tsaye ne tsalle na rungume ta ina murna a yayin da kakar ke faman washe baki. "Sannu kin ji 'yar nan, ke kaɗai a tsakar gida haka?" Kai tsaye muka nufi sasan Gwaggo Juma, nan da nan Gwaggo Juma ta hau washe baki tana nuna murnanta a fili. Faɗi take yi, "Lale marhaban, lalle kin sha hanya, sannu fa." Juyowar nan da za ta yi muka haɗa ido da ita, ta kwatsa min tsawa tana faɗin, "Tashi maza ki samo mata ruwan sha, kin wani zo kin narke mata a jiki kamar wani man shanu."
Kaka ta ce, kash, har yanzu dai kina nan da Hassu, sam ban yi zaton haka ba. Juma, sam wannan ɗabi'ar ta hantara da cizguna ma 'ya'ya ba ɗabi'ar ki ba ce. Har kullum Juma nakan shaide ki akan kyawawan ɗabi'u da iya mu'amala da jama'a. Don Allah kar ki zub da su bisa ƙaddarar Hassu. Abin da ya wuce ya riga ya wuce. Don Allah ki sakar ma yarinyar nan mara ce fitsari. Gwaggo ta hassala iyakacin hassala faɗi take yi. Au, daga zuwanki za mu fara ko gaisuwar arziki fa ba mu yi ba. To a hirɗinki wallahi ni da yarinyar nan har gaban abada, kuma ta bar ganin haske a idona. Kaka ta miƙe da sauri tana faɗin, Allah dai ya kyauta, har kullum bana ganin laifin Hassu. Bari in shiga makewayi in rage mara. Allah ya ji ƙan Malam Buhari. Da yana da rai na yi imanin idan an yi wani abun an ci riba, wallahi wani ba za a ci ribar shi ba. Duk abin nan da suke yi ina daga kicin ina sauraron su. Sai da na tabbatar kaka ta shige makewayi kana ne azamar ɗauko turar ruwan na nufo falon ina jan addu'a a ƙarƙashin zuciyata. Da kaka da mahaifin Alhaji Bamalli uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kenan ita kakar tana matsayin ƙanwar mijin Gwaggo Juma, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, tana kuma matsayin gwaggo ne wajen Alhaji Bamalli. Tunda na kawo ruwan na ajiye na fice ban ƙara leƙa ɗakin ba. Na koma bisa tushen na zauna ina sauraron karatun da malamin ke yi, wanda sam yanzu bana fahimtar shi saɓanin ɗazu. Yanzu saurare kawai nake yi, amma tuni zuciyata ta tafi gurin tariyo abubuwan da ke gilmawa a taƙaitacciyar rayuwata, wanda ba ta shige tsayin shekaru 12 ba. Amma ta ƙunshi ababe masu yawa da lissafinsu ya wuce na tsayin shekaru 60. Kamar yadda ya gabata, kaka gwaggo ce a gurin Dadi, aure ya kai ta can wani ƙauye a cikin jihar Kano. Ƙauye ne ƙwarai wanda babu ruwa babu wuta, illa makarantar bokon firamare da na allo. Ƙauyen Tsandauri ƙauye ne mai yalwan jama'a da isasshen zaman lafiya. A can kaka ta auren fari da 'ya'yanta da jikokinta. Zuwan kaka gidanmu ba ƙaramin samun sa'ida na yi ba, don kuwa duk inda ta sa ƙafa nan nake mayar da tawa, kuma wani zagi da mummunan kallo duk ya min sauƙi. Don kuwa sam ba ta bari a yi min, ta kuma nuna musu ni ma 'yar gidan ce kamar kowa. Kwanan kaka 6 kana kallo na ka san na canza har wata ƙiba na yi, na kuma yi haske sosai. Ana gobe kaka za ta tafi na rasa sukunin kaina gaba ɗaya, haka na dinga 'yan raɓe-raɓe, sam na ƙi sakin jikina. Ashe kaka na lura da yanayina. Ta ce ke Hassu, yau ko lafiyarki? Gwaggo ta banka min harara tana faɗin, bar mayya wawuyan yarinya kawai. Wani haushi ya yunƙuro min ban san sadda na rushe da kuka ba, ina faɗin, kaka zan bi ki don Allah ki tafi da ni. Kaka ta shiga karkaɗa harshe tana faɗin, ke rufa wa kanki asiri, ƙauyen nan namu sai mu, ba za ki iya zama ba, sam ba zaman irin ku ba ne wanda suka saba rayuwar wuta da ruwa da sauran kayan more rayuwa. Cikin kuka nake faɗin, ni dai eh na ji zan bi ki. Gwaggo Juma ta fashe da wani irin dariya, haɗi da yin guda tana faɗin, ayyiriri, dama ai kin fi kyau da zaman can. Tashi maza ki shiryo kayan tsiyarki, ki bi ta, mu kam ba ma gayyar tsiya cikin zuri'armu. Kaka ta gintse fuska tana faɗin, ai ni ina gayya. Daga nan Goggo bata ƙara cewa komai ba a yayin da na miƙe cike da tarin farin ciki, na danna a guje zuwa sasanmu. A cikin ƙuryar ɗaki na tadda Gwaggo Marka na ninkin kaya, wanda alamu ya nuna daga igiya ta kwaso su. Ina harhaɗa kayana ina labarta mata yadda aka yi. Can na ji ta yi shiru ta ɗago ido da sauri. Kallo ɗaya ne mata na san maganar ta soke ta. Can sai ta ce min, amma za ki je ki faɗa wa kakanninki ko? Na ce mata eh zan faɗa musu. Daga nan bata sake cewa komai ba har na kammala shirya kayana tsaf, sannan na fice zuwa tsakar gida. Allah Allah nake yi in isa gidan Hajiya Fanna. Ko da na je babu kowa a ɗakin, da na fito ina tambayar mutanen da ke tsakar gidan ne suke shaida min ta yi tafiya.
Amma a lissafinsu gobe ne za ta dawo. Don haka saƙo na bar musu su sanar da ita mun yi tafiya, sannan na fice da sauri. A tsakar gida na tadda Gwaggo Marka na shara. Tana ɗago kai ta ya fito ni da hannunta, fuskar ta san babu fara'a. Na isa da sauri ina faɗin, "Lafiya Gwaggo?" Ta ce, "Ƙalau, kin je kin faɗa musu kuwa?" Na ce mata eh. Ta ce, "Sun barki?" Na ce, "A'a, ban same ta ba, 'yan gidan na bar musu sallahu." Ta yi shiru, zuwa can ta ce, "To shi kenan, Allah ya zaɓar mana abin da ya fi zama alkhairi." Washe gari misalin ƙarfe 12 na rana muka yi sallama da jama'ar gidan. Babu yanda anta amarya za ta yi ne. Ganin na kafe, sai dai ta kwakwafe ni akan kada in sake in zauna a ƙauyen nan, idan na kwana biyu in ce zan dawo gida. Ita kan Gwaggo Marka bi na kawai ta yi da kallon tausayi, a yayin da Gwaggo Juma ke faɗin, dama wata wainar ce ba ta gero ba. Momi Sara kam da iya ta gaida Aisha ta raka mu. Direban da ke kai yara makaranta ne ya kwashe mu zuwa tashar Na'ibawa. Daga nan muka hau mota zuwa ainihin ƙauyen su kaka mai suna Tsandauri. Mun isa ƙauyen da daddare ne ƙwarai, mun tadda garin baƙin ƙirin wanda bai zama baƙo ga kaka ba. Saɓanin ni da alhini da mamaki ya cika ni, wato dama akwai rayuwa a faɗin duniyan nan irin wannan? Tun da na taso na fara hankali, ban iya tuna na je wani gari ko wata unguwa da ban na kwana ba. Idan ka ɗauke gidan Hajiya Fanna sai kuma gidanmu. To yau dai gani a baƙon guri, ga dukkanin alamu kuma baƙuwar rayuwa zan tadda. Haka na dinga waige-waige ina alaƙanta yanayin garin da garinmu. Tunanin gida ya faɗo min, sai na ga haske fayau, fitullu ko ina, ko da kuwa ƙarfe nawa ne na dare, idan kuma wuta aka ɗauke akwai janareta. Saɓanin garin nan da tafin hannuna ma kan gaza ganin idona. Da ƙafa muka zo da Gwaggo, tana yi min bayanin ƙauyukan da ke maƙwabtansu da nasu ƙauyen. Mun yi tafiya aƙalla na mintuna 20 kamun mu samu jakin da zai shigar da mu garin. Sai da kokawa Gwaggo ta ɗora ni bisa jaki, duk tsoro ya kama ni, gaba ɗaya jikina ɓari yake yi. Jaki guda muka hau ni da Gwaggo, a yayin da gudan ya ɗaukar mana kayanmu. Mai jakin na biye da mu, lokaci bayan lokaci yakan tsala masa bulala. A duk sanda aka tsala wa jakin nan dorina sai na firgita, in ga kamar ni za a daka. Har muka iso tafkeken kududdufi. Gaba ɗaya a tsorace nake, jikina babu inda baya kakkarwa. A yayin da kaka ke ta faman ƙyalƙyata min dariya tana faɗin, "Za ki saba ne." Ihun wasu yara da ke zaune jikin dangar gidan ne ya firgita ni, ne saurin waigawa, wai ashe murnar ganin kaka ce. Nan fa suka hau iface-iface suna oyoyo, haɗi da kwashe jakankunan kayanmu suna shigewa da shi cikin gida. Daman kuwa kaka ba ƙaramar tsaraba ta yi ba, suturu ne, hatsi ne da dai sauran tarkacen birni. Tana sallamar mai jaki ta kama hannuna muka shige cikin gidan. Ina ganin jerin kwanukan abinci ciki na ya karta, wata sabuwar yunwa ta motso min, don haka ban tsaya sanya ba na jawo kwano na fara yanka loma. Loma ɗaya na kai baki, da sauri na tsame hannuna, duk ƙoƙarina na in haɗiye amma na kasa, don haka a bisa tilas na fice a guje na zubar da shi a tsakar gidan. Shi kanshi ruwan da aka kawo min ɗanɗanon shi na daban ne da wanda na saba sha. A haka na ɗauro alola da niyyar ramakon sallolin da suka wuce min. Ban san kaka na hankalce da ni ba. Sai da jama'ar sannu da zuwa suka ragu sannan ta jawo kwanon tuwon gabanta tana faɗin, "Ba cimarku ba ce wannan, kai mun tare. Maza zo ka amso mata gurasa a gidan Lanto tare da ruwan daɗi." Hakan kuwa aka yi, shi kanshi gurasan na ci ne kawai don ba ni da yanda zan yi. Ina gama ci na ɓingire, nan da nan sai barci ya ɗauke ni, dama abinka da gajiyayye. Sai da gari ya waye tangaran sannan na farka, na riga na yi sallar asalatu dama, don haka buroshi kawai na yi. Kafin wani lokaci jama'ar gidan suka cika ɗakin kaka, wanda ke ta ina za ta saka ni. Can wata daga cikin gidan ta ɗago asabarin ɗakin tana faɗin, "A kwana a tashi sai kyakkyawa.
Baƙuwa leƙowa ta kashe har uku kenan saboda ke, amma duk zuwan da zan yi sai in tadda kina barci. Na ɗan murmusa ina gaishe ta a yayin da kakar ke faɗin, ai ta barci, ai ta barci san ba a gajiya, maza wanko bakinki ga abinci na sa a dafa miki. Na ce ai na wanke baki tuntuni. Ta ce yauwa, sannan ta miƙe ta zubo min taliyar manja, ta ji ɗanyen kifi, ba abin da ke tashi sai ƙarni. Haka dai na daure na dinga haɗiɗiya saboda gudun yunwa. To jama'a masu sauraron mu, domin jin rayuwar da Hassu za ta kasance cikin wannan ƙauye duk a cikin labarinta, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi Umati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Hamza Abubakar Malumfashi. Salamatu Bello Abdullahi kewa mai sauraro fatan alkhairi.